A yayin da ake shiga rana ta biyu da fara zanga-zangar nuna adawa da tsadar rayuwa da 'yan Najeriya ke yi a faɗin ƙasar, zanga-zangar dai a yanzu za a iya cewa ta fara rikidewa zuwa tashin hankali kamar yadda kuke gani. A nata ɓangaren ita ma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta fara kiraye-kiraye ga jagororin waɗannan zanga-zanga da su wa Allah su zo a zauna domin lalubo bakin zaren da kuma yadda za a shawo kan kawo ƙarshen wannan zanga-zanga da kuma yadda gwamnati za ta sauƙaƙawa malam talaka. Da fari dai gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta sha alwashin cewa ba za ta taɓa dawo da tallafin man fetur ɗin da ta zare ba, wanda shine makasudin fara wannan zanga-zanga. Tallafin man fetur dai da gwamnatin Bola Ahmed ta cire a yayin da aka rantsar da shi a rana ta farko, Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur, lamarin da ya sa ƙasar ta fara tsintar kanta a cikin wani mawuyacin halin da ba a taɓa gani ba, sannan kayayyakin masarufi suka fara hauhawa wanda har ila yau suna ci gaba da hauhawa, lamarin da ya sa 'yan Najeriya suka ɗora alhakin tsadar rayuwa da kuma wahalhalun da suke sha a kan tallafin man fetur da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta cire tun a farko. To sai dai 'yan zanga-zangar a 'yan kwanakin nan sun ba wa gwamnatin kwana 40 da ta gaggauta dawo da tallafin man fetur ɗin da ta cire, sannan kuma ta kawo ƙarshen tsadar rayuwa, ta samar da tsaro a ƙasa, sannan kuma ta inganta al'amura. Sai dai ana shi ɓangaren da fari shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin cewar ba zai taɓa dawo da tallafin man fetur da ya cire ba, sannan kuma ya yi banza da batun 'yan zanga-zanga. A yayin da ya rage bai fi sati ɗaya matasan su tsunduma wannan zanga-zanga ba, hankalin Bola Ahmed Tinubu ya tashi inda yake ta ƙoƙarin ganin ya janye hankalin matasa tare da dakatar da su daga fita wannan zanga-zanga. Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da malaman addini da kuma sarakunan gargajiya da kuma manya-manyan 'yan siyasa a arewa domin su lallashi matasan ƙasar su janye daga wannan zanga-zanga da suke shirin gudanarwa. Lokaci har yayi da aka sa na ranar fita wannan zanga-zanga, Bola Ahmed Tinubu bai dawo da tallafin man fetur ba, su kuma matasa ba su fasa fita wannan zanga-zangar ba. A jiya ne dai rana ta farko da aka fita wannan zanga-zanga, inda da fari matasa sun ba da haɗin kai, sai kuma daga ƙarshe aka samu fashe-fashe da sace-sace da tashin hankula a wasu jihohin, lamarin da ya sa aka dakatar da wannan zanga-zangar a jihohin arewacin Najeriya irin su Kano, Kaduna da dai sauransu, inda aka sa dokar hana fita a waɗannan jihohin. To sai dai a jihar Lagos da kuma babban birnin tarayya Abuja da sauran wasu jihohin na Najeriya ana ci gaba da gudanar da wannan zanga-zangar tsadar rayuwa da kuma zanga-zangar kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta dawo da tallafin man fetur. A halin da ake a ciki a yau ne rana ta biyu da 'yan Najeriya ke ci gaba da gudanar da wannan zanga-zanga. To sai dai ana ta ɓangaren ita gwamnatin tarayyar Najeriya na ci gaba da kiraye-kiraye ga jagororin wannan zanga-zanga da suwa Allah su zo a hau teburin sulhu domin lalubo bakin zaren tare da kawo ƙarshen wannan zanga-zanga. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin zanga-zanga ka iya kawo sauƙi da daidaita al'amura a Najeriya, ko kuma kuna ganin a haƙura haka a haukan teburin sulhu domin lalubo bakin zaren? Allah ka taimaki uwa Najeriya, Ubangiji Allah ka kare ta, ka ɗaukaka ta, ka kawo mana ƙarshen tsadar rayuwa, ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunan mu, amin summa amin.